Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fitin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin waɗanda suka shafi addini rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Mana ya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Lahadi ne 23 ga watan Rajab na shekara ta 1445 bayan jira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimu OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu akan kalla sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku, inda tambaya ta farko take cewa malam ta ce ita ta yi ɓarin ciki ne ɗan wata 2, to tun kafin ta yi haihuwar farko kusan shekara 11 kenan da ta gabata. Ta ce a lokacin jini ya zuba na kwana 7 ba ta yi sallah ba, sai da ya ɗauke. To kuma sai ta ji an ce sai ciki ya kai wata 4 ne idan aka yi ɓarinsa za a daina sallah. Ta ce wannan jinin shine ya zama jinin biki. Don haka take tambayar yanzu sai ta rama waɗancan salon da take na wancan kwanaki 7 da ta ƙi yin su tsawon shekaru 10 da suka gabata.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matar da ta yi ɓarin ciki, cikin bai kai lokacin halitta ba, wato bai kai kwana 90 ba, wata 3. To wannan jinin da za ta gani ba jini ne na biki ba. Jinin biki shine damul wilada, jinin da ake gani sakamakon haihuwa. To ita ba a halicci abin ciki ba a ce an yi haihuwa, saboda haka jininta ba jinin biki ba ne. To haka ba zai hana mata ibada ba. To sai zanto ita wannan da mai tambaya take cewa bata san da hukuncin ba, sai bayan wasu shekaru, a wancan lokacin an yi wajen kwana 7 yana zuba ba ta yi ibada ba, ba ta yi sallah ba. To za ta rama abin da ba ta yi ba a wancan kwanaki? Babu maganar ramuwa. Ita wato shi hukunci yana hawa mutum ne bayan ya sani, lokacin da ya sani. To lokacin hukuncin ya hau kansa, in ya yi sakaci bai yi ba, to lokacin ne ake kama shi da laifin bai yi ba, ko kuma a ce ya biya abin da bai yi ba. Amma idan ya zanto bai san hukuncin ba har abin ya zo ya wuce, to shikenan sai dai ya tari gaba, ba cewa sai ya rama abin da bai yi a baya ba. Kamar mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gaishe a masallaci ya yi sallah, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka sake sallah ba kai sallah ba. Ma'ana wannan sallar da kai ba sallah ba ce, da ita da babu duk ɗaya. Sai je ya sake, Annabi ce je ka sake ba kai ba. Har aka yi haka sau 3, ya ce ya Rasulullahi, ban iya wadda tafi wannan kyau ba, a koyar da ni. Shahid daga wannan hadisi shine Annabi ce ya rama sallolin da ya ta yi a baya ba. Duk da cewa Annabi ya ce fa innaka lam tusalli, ya ce ba kai sallah ba, ma'ana duk sallolinka da kake a baya haka ba sallah kake ba. To Annabi ya ce da shi to tun yaushe kake wannan sallar ka je ka biya ba, dan a lokacin ne ya koya masa, a lokacin kuma hukuncin ya hau kansa, don haka babu ramuwa a kanki.
To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa idan mace ta tsefe gashin kanta a wajen shafar kai, dole sai ta warware duka kan nata, saboda idan yana ɗaurar ruwan ba zai taɓa ko ina ba, ko kawai iya inda ta shafa shine yayi?
Shafar kai ko a wanka ko alwala take ta?
Shafar kai alwala take magana.
Ba sai ta warware abin nan ba. In ta shafa kanta hannunta ya je ko ina a kanta shikenan, ba sai ta, don shi shafar kai ba wai shine wanke kai ba, wani ce ruwa sai ya je tsakiyar kanki, shafawa ce kawai. Duk yawan suman mutum Ya shafa kansa shikenan, ba wai sai ya warware abin nan ɗinsa ba.
To wannan shi kuma yake cewa malam yana da aboki ne wanda ba musulmi ba, to Allah ya haɗa su zama guri ɗaya da shi, amma kuma ɗabi'arsa irin ta aibata musulunci ce da musulmai. Yace to shi kuma idan yayi baya iya yin shiru sai ya maida masa da martani. To sai hakan yasa suke yawan samun sa'insa da shi, sai yake fargabar kada wata rana ya yi ɓatanci da rigima za ta iya ɓarkewa. Shi ne ke tambayar malam idan yana maganganunsa zai iya yin shiru ya ƙyale shi domin samun maslaha kar hakan ya haddasa rigima wata rana?
Eh, daman shi mutumin da kake fuskantar saka gaya masa shine wanda kaga alamar yana sauraro kuma yana son ya fahimta ne, bai sani ba ne yake so ya sani. Amma mutumin da kasancewa kawai kutse yake yi cikin abubuwa dan da nufin ya ɓata wa abokan zamansa, da nufin ya ɓata musulunci, wataƙila ma ya kai ga yin mummunar magana ga annabi ko ga Allah ko ga Alƙur'ani, wannan kauce masa ba shi ne daidai. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Kaga wanda suke kutse cikin ayoyinmu ka kawar da kai, ka bijire musu, wato ka yi watsi da su, ka ƙyale su har sai sun canza magana. In ya so in za a ci gaba da zancen a ci gaba. So baya dacewa ka zauna kuna ta musu, yana faɗa kana faɗa, domin zai iya faɗar abubuwan da ba su da daɗin faɗa, ba su da daɗin ji. To kuma zuciya na iya ɗaukan ka, wataƙila ka yi wani abin da zai zama kuma da matsala a tsakanin zamantakewar ku. Saboda haka lokacin da ka ga yana buƙatar ya sani ka sanar da shi, in ka ga yana buƙatar jayayya ne kawai to fa a'rid anhu, ka watsar da shi kawai, ka rabu da shi.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam tambayarsa ita ce menene hukuncin wanda ya kashe kafiri da gangan?
Ya yi laifi wanda ya kashe kafiri. Ba inda aka halatta kawai a kashe kafiri don yana kafiri. Musulunci bai yarda kashe kafiri don yana kafiri, musamman kuma kafirin da ake zaune da shi lafiya, ba wani wanda ake yaƙi da shi ba bare ka ce abokin yaƙi ne. Ko abokin yaƙi ne idan an yi sulhu ba halatta ka kashe shi, shine mu'ahad. Nabi ke cewa duk wanda ya kashe mu'ahad, wato wanda aka yi sulhu, ake an yi ana faɗa da amma an yi sulhu. Annabi ce mutumin da ya kashe shi bayan sulhu to ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. To bare kuma wanda ake zimmiye, wanda ake zaman amana da shi, yana addinin ka kana nashi, ba baya halatta ka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗanda ba musulmi ba a Madina, akwai Yahudawa, akwai munafukai, akwai mushrikai. Annabi ya ma yi alaƙa da Yahudawa da suke zaune a Madina. Muna jin cewa har ma wani yaro yana rashin lafiya ba Yahudi ne, annabi zai dubo shi da sauransu. Saboda haka ba dalilin da yasa ka kashe rai ba tare da wani dalilin kisa ba. Haka in mutum ya haka to babu shakka zai biya diyyar wannan abin da ya kashe, kuma za a hukunta shi akan abin da ya yi na laifi.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam tambayarsa ita ce shin ya inganta cewar sunan Daniyalu sunan annabi ne? Saboda mutane suna ta yawan tambayarsa asalin sunan nasa, shi sunansa Daniyalu daga Sokoto.
Daniel sunan ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'il ne. Banu Isra'il an aiko musu annabawa da dama. Wasu Alƙur'ani ya ambace su, wasu kuma da yawa Alƙur'ani bai ambace su ba, amma an kiyaye su daga irin takardu da wato littattafai na annabawan da suka wuce. Wasu sun zo a cikin maganganu na sahabbai, wasu na tabi'ai, wasu cikin tabi'ai waɗanda da ahlul kitabi ne suka musulunta, kamar Wahab ibn Munabbih, kamar Ka'ab al-Ahbar, da can malamai ne a cikin addinin Yahudawa, Yahudanci suka musulunta kuma suka ci gaba da ba da labarurrukan abubuwan da suka karanta. Wasu da an tsitsinci sunayensu a nan. Don haka shi Daniel sunan shi ya zo a kissar Umar, yana jin Umar ibn Khattab ne. Takardu da aka samu na irin rubuce-rubucen abin da aka bari nashi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam fushi kan cewa Alƙur'ani bayan Alƙur'ani ko babu wani abu da za a riƙe da sunan ana karantawa shi ma ana neman shiriya a cikinsa baya ga Alƙur'ani. Sai Annabi ya fushi ya sa a watsar da waɗannan. To sunan Daniel ɗin ya zo a nan.
So a cikin annabawan Banu Isra'ila ne, annabawa dukansu a wajenmu zaɓaɓɓun mutane ne da suke da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma wato bambantawa mu ce mun yarda da wani ba mu yarda da wani ba, wannan ita ce aqidar mu. In har ya tabbata sunansa ne, babu laifi dan an kira ka da wannan sunan. In kuma kana gudun mummunar fahimta daga wanda suke ba su fahimci haka ba, to kana iya canza suna zuwa ga wani suna shahararre sananne wanda mutane in sun ji ba za su yi maka wani abin nan ba. Musamman ana zaune da waɗanda ba musulmi ba suna sa sunan irin wannan Daniel. To kada ka je a ji sunanka Daniel a riƙa maka kallon ba musulmi ba ne. Wataƙila wani abu ya tashi a ɗauke ka a matsayin wanda ba musulmi ba. To gudun kada a samu wannan sai ka canza. Za akwai wasu sunaye in ka shiga cikin Larabawa, duk da sunaye ne masu asali kamar Yahuza, kamar Binyamin. Kaga sunaye ne masu kyau kuma annabawa da waɗanda suka taso a gidan annabta kamar Binyamin, ɗan uwan Annabi Yusuf, sai Benjamin. Kaga wanda mai kakkashe mutanen sunansa kenan, Netanyahu. To in ka shaida irin waɗannan sunan ƙasashen Laraba saboda irin rigimar da suke yi da Yahudawa, to sai a yi ta maka kallo haka kai ko ubanka bai Yahude ne ko asalin ku Yahudawa ne ko ya aka yi. Ka je ka ce sunanka Sha'ya ko Yusha'u ko Binyamin ko Yahuza. A ga suna ne masu kyau, suna annabawa ne da waɗanda suka taso a gidan annabci ko da annabawan ba ne. Amma su can tunda akwai wani rigima sun san cewa su a cikinsu ba ka taɓa ganin Balarabe Yahuza ba, ka taɓa ganin Balarabe Yusha'u ko Sha'ya, balle ka ga Daniel ba ka gani ba. To gudun kada a yi maka sa irin wannan mummunar fahimta ɗin, in ka canza sunan babu wani abu.
Sai shi kuma ne ke cewa neman ƙarin bayani game da hadisin da ke cewa man akhadha ala ta'limil qur'ani qausan qalladahu Allahu qausan min nari yawmil qiyamah. Yake cewa ya shafi malaman islamiyya da ke karɓar kuɗin wata-wata.
Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da waninsa, cikin Sunan Nasa'i. Hadisin Ubay ibn Ka'ab lokacin da ya koyar da wasu daga cikin Ahlus Suffa Alqur'ani, sai suka ba shi qaus, suka ba shi kwari. Sai ya zo ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya karanta da Alqur'ani ba shi kwari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, to wanda duk ya karɓi kwari saboda an ba shi Alqur'ani to qalladahu Allahu qausan minan nar, Allah zai rataya masa kwari na wuta a jahannama. Wato Annabi ya ja kunnensa ya masa gargaɗi mai tsanani. To malamai, wasu daga cikin malamai kaɗan sun ɗauki mana hadisi kuma sun hana karɓar lada ko jinga akan karanta da Ƙur'ani, kamar mutaqaddimun min al-ahnaf. Da yawa daga cikin malaman farko-farko na Hanafiya da kuma wasu daga cikin, shine kuma mu'tamad a mazhabar Hanabila, cewa mutumin da zai koyar da Ƙur'ani to kada ya karɓi wani lada akan koyar da Ƙur'ani, saboda shi koyar da Ƙur'ani ƙurba ce, wato ibada ce da ake kusantar Allah da ita kamar sallah. Ba za ka yi sallah a biya ka ba, ba haka nan ba za ka karanta da Ƙur'ani a biya ka ba. Haka suka yi fatawar. Amma da yawa daga cikin jumhur da wasu wanda suka zo daga baya cikin ahnaf ɗin suna ganin za a karɓi lada dan an karantar da mai karantar da Ƙur'ani zai iya karɓar lada, ko mai karantar da littafin ilimi, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ilimin gado ko tafsiri, zai iya karɓar lada akan wannan karantarwar. Saboda hadisin Ibn Abbas cikin Sahih al-Bukhari, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da kuka karɓi jinga lada a kansa shine littafin Allah. To wani hadisin ya fi inganci akan hadisin Ubay ibn Ka'ab, afwan, Ubay ibn Ka'ab. Kuma hadisin Ubay ibn Ka'ab ya samo asali daga wannan kissa ta ya je ya karantar da Ahlus Sufa. Ahlus Sufa wasu talakawa ne da suke zaune, sahabbai ne talakawa wanda ba su da wurin kwana ma, suke kwana a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya je ya karantar da su kuma sun biya shi. To wanda kila wannan Ya sa annabi ya tsananta, saboda irin waɗannan bai kamata a ma karɓi wani abu nasu ba. Suna cikin talauci, suna da buƙata, kuma har a ce an karɓi wani abu. Shi kuma sai an ce ya karɓa watakila saboda ya ga wani abu ne da za a iya yin fita da shi jihadi. Ka karɓi kwari, ka samu baka, shi kenan sai ka fita jihadi, ka je ka yi jihadi da wannan. Ya samu abin fita jihadi. Saboda haka ya ga ai abu ne da ya karɓa ya yi dan ya yi ibada da shi, ya nemi kusancin Allah, sai ya karɓa. Amma duk da haka aka hana shi. Ala iya hal, magana dai wacce ita ce malamai suka tafi a kanta mafiya yawancinsu, kan cewa mutumin da yake karantar da Alƙur'ani an tsare shi, baya fita ya je ya harka hada-hadarsa, an ɗauki wani abu na lokacinsa da zai je nemo abinci, to ana iya biyansa, ana iya bashi jinga. Haka nan wanda yake karantar da hadisi, da yawa daga cikin malaman hadisi wanda suke karantarwa da hadisi, ga duk ɗaya akwai abin da za ka biya a karanta maka. Ce to buƙata ta sa suka yi haka, to wannan babu komai. Saboda haka ba maganar hana, in ka ce malaman islamiyya duk a daina ba su komai, amma ka ce a rufe islamiyya ne, to shi zai zauna ba ci ba sha, dole a ba shi wani abu.
Sai shi wani yake cewa, malam, menene ingancin magana da ke cewa ana gabatar da uzurin malami akan na iyaye?
Yana nufin ana gabatar da buƙatar malami in ya nema akan ta iyaye. Wannan magana ce ta wasu daga cikin malamai, suna ga haƙƙin malami, shi uba ne na ruhi, shi wancan uba ne na gangan jiki, ya yi sanadiyar haihuwar ka, wannan ko shi zai sanadiyar shiriyar ka da samun kusancin ka da Allah da samun ɗaukakar ka, saboda haka haƙƙinsa yana da girma fiye da na uba. Amma dai abinda nassi ya zo Alƙur'ani shine gabatar da haƙƙin iyaye akan na sauran abin in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shine ake gabatar da haƙƙinsa akan na iyaye. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ka, abin ya kira wani sahabinsa, mahaifinsa ko mahaifinsa kira shi, zai gabatar da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku ansa masa duk sanda zai kira ku ga abin da zai raya ku. Saboda haka anan malamai suka ce ko sallar nafila mutum yake, annabi ya kira shi, to ya katse sallar, dan ansa kira annabi wajibi ne. Sallar nafila nafila ce, haka ana gabatar da nafila da wajibi akan nafila. Wannan shine nassi ya zo ƙarara akai. Amma iyaye gabatar da haƙƙin wani, uzurin wani akan nasu, wannan babu nassi akan wannan. Su dai Allah ya ce a musu biyayya, a kyautata musu, a girmama su. Saboda haka za a gabatar da abin nan. Amma wancan magana akwai ta daga cikin wasu daga cikin malamai.
Sai wannan shi kuma yake cewa, malam, mutumin da yake juya kuɗaɗen mutane da yawa wanda kimar kuɗin sun fi nisabin zakka, to shin akan wa zakkar za ta kasance?
Akan wanda dukiyarsa ta kai nisabi a cikinsu kuma ta shekara. Ka haɗa dukiya ta mutane, wani kuɗinsa kaɗan, wani kuɗinsa da yawa, wani kuɗinsa ya kai nisabi, wani bai kai ba. To wanda kuɗinsa ya kai nisabi shi kaɗai zai fidda zakka. Sauran da kuɗinsu bai kai nisabi ba su fidda zakka ba. Ta zakkar dukiya ba a cewa in an yi haɗaka to zakka ta shafi dukiyar duka, a'a. Ta kowa da dukiyarsa. Haka ɗaya mutum uku ne, ɗaya dukiyarsa ta kai miliyan 10, ɗaya dukiyarsa wataƙila miliyan 5 ce, ɗaya dukiyarsa miliyan 2 ce. Kaga mai miliyan 2 ba abin da zai bayar, ba zakka a ciki. Sauran kuma da kuɗinsa ya kai zakka su kuma sai su fitar bayan shekara ta zagayo, kuɗin yana nan a nisabi bai ragu ba.
Wannan ke cewa, assalamu alaikum malam, tambayar sa ita ce sun kama wasu barayi ne da suka yi musu sata, to sai suka ce sai barayin sun siyi kayan da suka ɗauka, to sai suka siya suka biya kuɗin. To kafin nan dama akwai wasu kayan da suka taɓa nema suka rasa, to sai suka ce waɗannan barayin sai sun biya kuɗin guda ɗaya na wancan kayan, suka yadda kuma suka biya ɗin. To shine ke cewa malam, bayan sun tafi duk sai yake jin babu daɗi, shine ke tambaya shin ya matsayin wannan kuɗin da suka karɓa daga hannun barayin suke?
Ni na kasa gane tambayar, me gyara faɗa, fito min da ita.
Cewa ya sata aka yi musu, to da suka zo suka tarar da kayan hannun barayin sai suka ce sai sun biya kuɗin kayan sun siya kenan.
Ma'ana barayin suka saci kayansu, suka zo suka ga kayansu a gurin barayi, barayi suka ce sai dai su saya.
Suka su masu kayan ne suka ce barayin su sai wannan kayan. Barayin ne za su biya kuɗin kayan da suka sata ɗin.
Bayan an gansu sai suka ce dole su saya? To me yasa na ce su saya?
Sannan kuma suka sa suka siya kayan ma da ba su san su suka sata ko ba su suka sata ba ɗin. Shi ne ke tambayar to kuɗin da suka karɓa daga hannun ɓarayin me hukuncinsa?
A'a, ai shi kaya in ka game shi ka gan shi a gun mai wanda ya sata, shi ne ka karɓi kayanka. Shi kuma can a masa hukuncin da ya dace da shi a matsayinsa na ɓarawo. Amma ba za ka ce ya saya kaya ba. Dan me za ka tilasta shi ya saya bayan ba shi ba magana ce ta ya sayi kaya ba? Saboda ka ba magana ciniki a nan. Ka ga kayanka shi ne wanda ya samu. Annabi cewa in aka yi wa mutum wa wasu, wato ya ci bashin wani, ya ci wasu, sai aka kai shi gaba alƙali, alƙali ce a tattaro dukiyarsa duk a wawashe ta gaba ɗaya. To sai ka je an tattaro dukiyarsa sai ka ga abinka a ciki. Annabi ce to kai ka fi cancanta ka ɗauki kayanka. To bare kuma ɓarawo wanda ya kwaso kayan jama'a, saboda ka aka kama shi kaga kayanka a hannunsa sai ka karɓi kayanka. Shi kuma satar da ya wannan hukuncin ta ita kuma daban. Amma ka ce a'a shi ɓarawon kuma yanzu ya dawo abokin ciniki ka sayar masa, wannan ba daidai ba ne.
To ne ke cewa yana son ƙarin bayani akan hukuncin magana a banɗaki.
Makaruhi ne mutumin da yake cikin qada'ul haja, wato yake ba haya ko yake bawali, ya riƙa hira ko yana magana. Akwai hadisin da ya zo akan wannan amma yana da rauni, sai dai malamai suna cewa makaruhi ne yin haka. Amma ban da wanka, shi wanka daban. Mu duka ban ɗaki na wanka ana kuma tsuguno. Wanda yake cikin tsuguno baya daidai ne ya yi zikiri ko ya karatun Ƙur'ani a cikin wannan yanayi ko ya ce zai yi hira da wani, duk ba ya saɓa wa ladabin biyan buƙata. Amma dan wanka, sai zai iya yin wanka, yana wanka a sallama ya ansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ansa sallamar abin nan Abu Ayyub al-Ansari lokacin da ya shigo. Yana wanka a cikin gidan Ummu Hani, sai sallama Annabi ya ansa masa sallama. To haka babu abin nan cikin malamai akwai wanda ake musu karatu, ana karanta musu hadisai suna cikin banɗaki suna wanka, in an ji sun ji kuskure su gyara. Kamar Ibn Abi Hatim yana karanta mahaifinsa hadisi yana cikin banɗaki yana wanka. To shi wanka hukuncinsa daban, shi wannan ba a hana a yi magana da mutum saboda ba shi ne biyan, amma biyan buƙata shafi bawali ko bayan gida, to nan ba a son magana a yanayin.
Ita wannan malam shawara take nema, take cewa tana da yarinya ne ƙarama 'yar shekara 10, to tana yi mata satar abinci ko nama ko sauran kayan wasa da abubuwan ƙwalama dai na yara idan ita ta ajiye. Sannan ta ce tana ɗauko kayan yara daga makaranta ta zo da shi gida a ɓoye, kuma duk abin da ya kamata na kulawa da tarbiyya tana yi mata. Shi ne take cewa idan ta gane abin da ta yi ɗin takan yi mata magana, sai yarinya ta yi ta rantsuwa akan ƙarya. Shi ne take neman mafita a tsarin tarbiyya na shari'ar musulunci, ya za ta yi da ita?
To ban sani ba, yarinya tana nufin 'yar aiki ko kuwa tana nufin 'yarta ce?
‘Yarta ce.
To za ta ci gaba da yin ƙoƙari wajen nusar da ita da kuma ɗaukan wasu mataki na horo, ba kawai magana ta baki ba. Wasu matakai na horo daban-daban wanda za su sa yarinyar ta riƙa jin tsoron yin hakan. Ba za a taƙaita akan yanayi abin nan a salo guda ɗaya ba na tarbiyya. Salon tarbiyya daban-daban ne. Akwai na kwaɗaitarwa, akwai na tsoratarwa, akwai na ɗaukan mataki kamar a hana ta wasu abubuwan da ake ba ma wasu suke so. Kamar a ɗauki ma abin duka a dandake ta yadda za ta ji tsoro nan gaba. Duk wannan babu laifi. Duk matakai ne na tarbiyya. Sannan in akwai wasu dalilai da suke sawa tana irin waɗannan laifukan, a bincika a ga wane dalili ne yasa take yi. Alaƙa ce take yi da wasu yara da suke haɗuwa suna yin wasu abubuwa da ko abin da take satowa ko kuɗin ko wani abu. A ƙoƙari a raba ta da waɗanda suke koya mata hakan ko take gani a wajensu ko suke sa ta tana yi. Canza mata wasu abokai, wuraren da take zuwa, duk dai hanyoyi waɗanda aka san cewa za su iya kawo canji. Sannan babban abu shine addu'a. Matsayin ki na uwa in 'ya ce, ta mata addu'a duk sanda kika yi sallah, kina mata addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye ta, Allah ya saisaita miki ita, Allah ya sa ta zama ta ƙwarai. Duk wannan zai taimaka wajen ta daina abin da take yi.
To wannan shi kuma yake tambayar malam menene ingancin wannan addu'ar da take cewa Allahumma anta amartana bi du'aik wa atina bi ijabatik wa qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana.
Wannan ba addu'a ba ce ai. Ba ita ce addu'a ba, tawassali ne kawai. Yana tawassali ne da abin da Allah ya sa shi.
Allah, kai ka ce mu yi addu'a, kuma mu yi addu'a kamar yadda ka umarce mu, kuma kai mana alkawarin idan muka yi addu'a za ka ansa mana. To ya Ubangiji, mun yi abin da ka umarce mu, ka ansa mana kamar yadda ka yi mana alkawari. Tawassuli ne da marerecewa gaban Allah. Allah ba a tilasta masa. Allah subhanahu wataala yana abin da ya ga dama, amma bawa yakan iya marerecewa gaban Allah ya yi tawassuli da wasu maganganu waɗanda yake ganin za su, amma ba wai ita ce addu'ar ba.
Ya yake cewa malam, game da umarnin da Allah subhanahu wataala yi a dangane da rintsa idanuwa ga maza da mata a cikin suratul Nur, shin ganin mutum a hoto shi ma za a rintse masa ido ne ko hukuncin hoto daban da zahiri?
Duk wani abu wanda zai tayar da sha'awa, wanda zai kawo fitina, duk hukuncinsa ɗaya da sawa'un a hoto ne na bidiyo ko hoto ne mai motsi, abin nan daskararren hoto, in dai har abin da wancan zai haddasa shi ma wannan shi zai haddasar, natijar guda ɗaya ce, duk hukuncin ɗaya ne. So babu bambanci tsakanin abin da ake gani ta hanyar hoto da wanda ake ganin shi a zahiri. To ba zai ce ai wannan hoto ne ya halatta ya ga tsiraici a hoto ba, amma idan ba zahiri ba ne, wannan babu wannan magana, saboda abin da wancan hoton zai haddasa na tada sha'awa, na kawo fitina tsakanin namiji da mace, shi ma hoton duk zai yi. Saboda haka babu bambanci a hukunci. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, da faɗar Allah wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna, duk ya shafi wannan abin da ya shafi gani na zahiri ko gani a hoto ko a bidiyo ko wani abu da kama da wannan.
Wannan shi kuma yake cewa malam, suna neman abin da ya fi inganta a shari'a. Ya ce masallacinsu yana yin sau huɗu amma da kaɗan ake samun gurin yin sujjada, wato ba shi da faɗi. To sai wani yake cewa kawai a mayar da shi sahu uku masallacin ya fi a shari'a. Shi ke tambayar shin hakan ya inganta?
Eh, bai dace a yi sahun da za a kasa yin sujjada yadda ya dace ba. A matse yadda aka zo sujjada sai dai mutane su yi doro. Wannan ko a yi sallar ba nutsuwa, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka masallacin da zai ci sahu uku kada a kai shi sahu huɗu ko biyar. Wannan su sauran sai su yi sallah a haraba masallacin yana da haraba. Su yi sallah a waje. Amma ba a takure yadda mutane su yi sallah ba nutsuwa ba, ba daidai ba ne.
Wanda shi kuma yake cewa malam, ya inganta mutum ya yi addu'a yana cikin sujada alhalin ba a cikin sallah ba ko kuma ba sujudu shukri ba, kawai ya sujada ya addu'a?
Sujjada banda sujjadar sallah sai kuma sujudu tilawa sai sujudu shukuri, waɗanda su aka sani. Sujudu abin sala, za ka yi sujjada a sallarka. Daga cikin sujudu sala sujjadar rafkanuwa ta shiga ciki, sujjada ce ta gyaran sallah. Sai kuma sujudu tilawa, mutum da yake karatun Qur'ani ya zo wajen sujjada ya yi sujjada. Sai kuma sujudu shukuri, wani abu ya samu mutum na ni'ima ya faɗi ya sujjada. Baya ga waɗannan, ni ban ga malamai suna kuma faɗi wata sujjada ta wani abu ba. So duk littafin fiqhu in ka je ka koma za ka ga waɗannan su ake yi wa bayanin hukunce-hukuncen su sujjada, amma ba haka kawai ka faɗi ka yi sujjada ka ce kana addu'a ba. In a sujjada kake addu'a shine a sallah kake abin nan. In kuma ba a sallah kake ba sai ka ɗaga hannu ka addu'a, haka muka gama aiki sallah sallah yayi da sahabbansa. Amma ba kawai ka faɗi ka yi sujjada ka ce addu'a kake haka ba, ba tare ba a sallah ba, ba komai ba.
Wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin karanta Alƙur'ani a kwance ko kuma wanda yake da lalura na rashin iya zama sosai kamar ciwon baya, shin zai iya karanta Ƙur'ani a kwance?
Babu komai, Ƙur'ani zikiri ne, shine afdalul zikir. Ba zikirin da ya kai Alƙur'ani, kuma shi zikiri ana ambatan Allah a kowane yanayi. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waɗanda suke ambatan Allah a tsaye da zaune da kuma a shingiɗe. Saboda haka ambatan Allah ana yin shi a kowane yanayi. Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi yana ambatan Allah a kowane yanayi yake ciki. Saboda haka za a iya ambatan Allah a tsaye, za a iya ambatan Allah a zaune, za a iya ambatan Allah a kwance, duk za a iya yi.
Sai tambaya ta gaba ita kuma take cewa malam, ya hukuncin wanda ya yi rantsuwa a lokacin da yake cikin fushi, shin shi ma akwai kafara a kansa?
Na'am, fushi baya ɗauke kafara. Da mutum ya yi fushi ya yi rantsuwa, la iyaka in ya ga abin da ya rantse a kansa akasinsa shi ya fi alkhairi, sai ya akasin Ya warware rantsuwarsa ta hanyar kafara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Mistah ɗan uwan Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Abubakar yana taimaka masa a rayuwarsa, da aka zo aka yi wa Sayyidatuna Aisha ƙazafi, ya zama na shi ma ya shiga cikin waɗanda suke kwaza maganar, ya zauna yana ba da labarin. Da aka saukar da ayoyin da suka wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, Sayyidina Abubakar ya fushi, ce to ba zai ƙara taimaka masa ba, dama shi yake taimaka masa da kayan abinci, ce to ba zai ƙara taimaka masa ba. Allah ya saukar da aya la ya'ti ulul fadli minkum was-sa'ati an yutu ulil qurba wal yatama wal masakin. Kada waɗanda suke da falala daga cikin ku, wato masu abin hannu, su yi rantsuwar cewa ba za su taimakawa makusantansu ba. Sai na Abubakar ya ce to yana son shi ma gafarar Allah, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa san Allah ya gafarta muku? Ya ce muna so ya Allah. Ya yi kafara ya ci gaba da taimaka masa. Kaga fushi yasa ya yi wannan rantsuwa, fushin abin da aka yi ma ‘yarsa, duk da kusanci da ake da ita, da yake da ita da shi, amma bai hana yi mata wannan ba. Don mutum ya rantsuwa cikin fushi kuma daga baya gane kuskuren rantsuwar da ya yi, sai ya kafara.
Shi ne yake cewa malam, ƙanwarsa ce take zaune a gida, sakamakon ana so a raba aurenta da mijinta, amma har yanzu mijin bai sake ta ba. To sai kama ta tana waya da wasu mazan, har ma magana aure tana shiga tsakanin su. Shine ke tambayar menene hukuncin abin da take yi na kula wasu mazan ba tare da wancan ya bata takardarsa.
Ana haramun ne, haramun ne, ai mata aure ce. Matuƙar mijinta bai sake ta ba, kasancewa tana gidansu ba shi yake nuna babu aurenta babu ba. Tana da a matarsa, saura kamar matar wani ce ta je kuma tana kula wasu, har ma wasu na maganar soyayya. Wannan cin amana ne, baya halatta abin da ta yi, abin da zai sa mata fushin Allah subhanahu wataala, kuma dole a tsawatar da ita a hana ta. Shi kuma mijin da yana son ta mai da ita ɗakin ta, in baya son ta sallame ta. So ba daidai ba ne ya aje ta, shi bai dawo da ita a ƙarƙashin sa ba, shi kuma bai sallame ta ba. Wata zaruha kal mu'allaqa, da ku bar su kamar ragaya, ba a sama ba a ƙasa ba. Wannan ba daidai ba ne shi ma mijin yayi. Wannan barin ta haka shi ya ja ta har take yin wasu abubuwan da bai kamata ba. Amma da tana tare da mijinta, ƙila ba za ta yi wannan ba. Saboda haka shi mijin ya kamata a nemo. Kana son matarka, kana son ci gaba da zama da ita, shikenan. Ɗauki matarka ku koma a yi musu sulhu su ci gaba da zaman auren. In baya son ta, ya gaji da ita, kenan ya ba ta takarda ta gama idda ta su kuma ta je ta nemi wanda take ga za su sasanta su aure. Wannan shine abin da ya kamata.
To da yake cewa assalamu alaikum malam, tambayar sai ita ce shin ya halatta a baiwa wanda ba musulmi ba gudunmawa ta kuɗi ko wani abu domin gudanar da bikin mutuwa ko kuma ya taimaka wa iyalin wanda ya mutu?
Al'asulu taimaka ma wanda ba musulmi ba haramun ba ne. Ka taimaki wanda ba musulmi ba yayin da yake buƙatar taimako ba laifi ba ne. Abin da dai ba a yadda ka taimaka masa akan abin da ka san zai yi na saɓon Allah ba. Yana buƙatar kuɗi zai yi wasu bukukuwa, bukukuwan nan ana sayan giya, ana abubuwan da ba su halatta ba, ba halatta ka ba shi kuɗi ya yi wannan. Amma gidansa ba abinci, ‘ya'yansa ba kuɗin makaranta, suna buƙatar taimako, ka ɗauka ka ba shi ya biya kuɗin makaranta ko ya sayi abincin da za su ci, wannan ba haramun ba ne. Musulunci ya yarda a cikin zakka a ɗauka a ba al-mu'allafatu qulubuhum. Al-mu'allafatu qulubuhum su ne ko dai musulmin da ba su daɗe da shiga musulunci ba, ana buƙatar a sa su saba da musuluncin, su ji cewa musulunci wani addini ne da yake kula da masu buƙata, ko kuma wanda suke ba musulmi ba ana tare da su kuma, amma ana so a ja hankalinsu su fahimci musulunci addini ne da yake kyautata wa mutane ko da ba akan aƙidar ake ba. To duk wannan Allah ya ambace su a cikin abin nan, saboda haka babu laifi a ba su. Amma yanzu kamar a nan ya ce bikin mutuwa, bikin mutuwa galibi sukan yi abubuwan da ba ma galibi kusan ma koyaushe haka ne, suna yin abubuwan da bai halatta ba a musulunci. Shi kansa addu'o'in da za a yi cike suke da shirka, sannan a zo a ƙila ma a sayi giya, a kawo giya gurin bikin da sauransu. Haka a irin nan bai halatta ka ba da kuɗinka gudunmawa ba.
Amma idan abinci ne yake buƙata ba ya da shi, ka sai abinci ka bashi, ko 'ya'yansa ne suke makaranta ba ya da abin da zai ka taimaka masa ya biya kuɗin makaranta, ko wani mara lafiya daga cikin 'ya'yansa ko shi kansa ka taimaka masa da kuɗin magani, wannan duk babu komai, ya halatta.
To sai wani mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, ya hukuncin karɓar jinginar gona da sharaɗin mutum zai yi ta nomawa har sai mai gonar